بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار، قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم، وإذا ما أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا؟ فأما الذين في قلوبهم فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Na'am.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Gaskiya ne.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا؟ صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Na'am.
فإن تولوا فقل حسبي الله، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo wannan safiya ta Laraba, 2 ga watan Sha'ban, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1447, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, Allah ya ci kansa da rahama, nan Ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Watan Sha'ban yana daga cikin watanni wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yawaita azumin nafila. Kuma gashi yau ya fara ɗiban harma na 2 ga wata. Kowa ya bakin abin da zai iya yi. Inda ake bin su bashi, to lokaci ne dai da ya kamata a yi harama. ‘Yan uwa mata da ‘yan mata, har ma da magidanta, wasu sun yi tafiya a watan Ramadan sun ije azumi, wasu rashin lafiya. To azumi bashi ne na Allah, kowa ya bakin abin da zai iya yi wurin idan ya sauke wannan bashi. Ina roƙon Allah Ta'ala ya ba mu ikon cin gajiyar shigowar Sha'ban da kuma nuna mana watan Ramadan. Idan ba manta ba, karatunmu na cikin Suratul Baqara. Karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 38. Za mu matashiya da farkon aya ta 139, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم، إنك أنت السميع إنك أنت العزيز إنك أنت العزيز الحكيم.
عزيز. Hakim. To har yanzu Ubangiji Subhanahu wataala ina ba mu labarin addu'an annabinsa Annabi Ibrahim da shi da Ismail yayin ginin ɗakin Ka'aba. Mun ji rabbana waj'alna muslimaini laka min zurriyyatina ummatan muslimatin laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Shine ya goya ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, ya Allah ka tayar da manzo cikin mutanen wannan gari, minhum, sannan kuma daga cikinsu Larabawa ko daga cikin jinsin mutane. Ya Allah ka tayar da annabi. Annabin da yake magana shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Isa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam addu'a ne na Annabi Ibrahim da Ismail.
Kuma bishara ne na Annabi Isa. Annabi Isa ya yi bishara zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ya ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Bai yin bishara ne ga manzo. Ya ce wanda zai zo bayana sunansa Ahmad. Ila mun gane wannan da kyau, kenan kaga ƙararra gashi. Addu'a ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace minhum, sannan kuma daga cikinsu, daga jinsinsu. Ina wannan kaga yana nuna maka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin jinsin mutane yake. Shi kuma ɗan adam an san sinadarin samar da shi, sinadarin mai halittarsa. In dai sunanka ɗan adam, to ka samo asali ne daga Annabi Adam da Hauwa, su kuma mutane ne. Annabi Adam sai Allah ya samar da shi da turbaya, sannan Hauwa Allah ya samar da ita jikin Annabi Adam, sannan Annabi Isa Allah ya samar da shi ta jikin Nana Maryam, shi kuma ba uba. Kaga Adam ba uwa ba uba, Hauwa ita kuma me da uba ba uwa, shi kuma Annabi Isa da uwa ba me ba uba. To sai sauran mutane su kuma da uwa da uba, kowa da ka sani cikansa kenan. Da haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da mahaifinsa, shi ne wa? Shi ne Abdullah. Yana da mahaifiyarsa, ita ce Amina, ita ce Amina. Kaga ba wani hanya kuma yanzu da zaka shigo da shi ka ce ga ta hanyar da aka samar da shi. Ya zauna a cikin mahaifiyarsa, mahaifinsa ya rasu ma yana cikin mahaifiyarsa, haka tarihi ya nuna. Kun fahimci wannan da kyau ko? Duk da wannan abin ta riga ta fara kau, ta fara kau, ta kau. Da muka yi ta wannan bayani ce manzon Allah cikin jinsin mutane yake. Mu kuma wallahi iyakan fahimtar mu da ayoyi kenan. Yanzu nan a karanta mana ƙarshen Suratul Tauba, ko ba haka ba ne ba? Suratul Kahfi ta nuna qul inna ma ana basharun
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Allah ya ce qul, ce da su, inna ma ana basharun mithlukum, ka ce lallai ni mutum ne misali. Kiliya fa Allah ya faɗa. Qul, ka ce, inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne misali. Duk wani abu ka sani da bashariya ɗan adam yake tafiya a kai, ni ma za ku iya samun ta tare da ni. Ka gaya musu haka. Kan ci abinci kukan ci, in sha abin sha kuna sha, ina buƙatar sutura kamar yadda kuke buƙata, ina buƙatar iyali, gida, ina gudun wahala kamar yadda duk kuna gudu. Amma bambanci na da ku, yuha ilayya, ni ana min wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, cewa abin bautan ku abin bauta guda ɗaya. Ba ta inda za ku gane wannan sai ta wajena. Kaga duk iyakan wata daraja ta gama fita. Su kuma suka ce a Ba mutum ba ne. Ai da hasken Allah aka yi shi. To kaga nan komai ko ruguza, da hasken Allah aka yi shi. To Aminatu ma da hasken Allah daga ce ya ɗauko. Abdullahi ma da hasken Allah aka yi shi, daga ce ya ɗauko. Daga nan sai a yi ta koma, a yi ta komawa har ya zuwa Annabi Adam. Kun ga wannan kuma kun akasta abin da shi Allah da ya yi ya faɗa. Ala ya alamu man khalaqa.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Allah ya ce ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yanzu wanda ya halitta bai sa abin da ya halitta. Yanzu shi da yin halitta daban, ko kuma da ba da labarin mai halitta. Shi sa ce wa huwa al-latiful khabir, shine mai tausasawa, mai ba da labari. Ba kuma wanda zai ba da labari irin nashi. Wanda yake Allah gwani. In dai ka faɗi gaskiya to ka jira. Sai Allah ya kawo da kansu, da kansu masu wannan aƙida. Da kansu, da kansu suka je suka gayyato malami, ba ma ɗan Najeriya ba. Ya hayo jirgi ya sauka a ƙasan nan, ya shiga masallacinsu, ya biya musu karatun da muka daɗe muna karanta musu. Sai ga mai cikon gashi ya karkata kai yana ji. Kuma su aka dunga wannan jidali. Allah subhanahu wata'ala ya turo aka biya musu. Jan biro maganin daƙiƙin yaro. Inda akwai inda kuka ɗora su akan wannan fahimta. Dama fa shi Allah fa da ka gan shi ba ya faɗa wa qul jaa
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Allah ya ce wa qul jaa al-haqq, ka ce gaskiya ta. Wa zahaqa al-batil, ƙarya ta cika ma wandan ta iska. Wallahi duk wanda ka tare shi akan wannan aƙida ta gaskiya, wallahi kayi banza. Ai ba yau ake ta blocking ba, ake ta tarewa ba. Wanda za su gane, Allah ya kaddara musu ganewa, gane su ta gane. Shine ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Ita dama ƙarya da ka ganta, Bahaushe ma ya gaya maka ya ce fure take ba ta yaya. Ilimin fahimci wannan da kyau, saboda ka dinga bin ayoyi zaka ga haka. Shi sa ka ji anan Allah ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan, ya Allah ka tayar fihim cikin mutanen Makka, rasulan manzo, minhum daga cikin su. Ilimin gane, daga cikin su, makusancin su, mutum irin su, balarabe mai magana da harshe irin nasu. Ilimin gane wannan da kyau. Nan kuma yana nuna maka duk annabin Allah zai tayar, yana tayar da makusancin al'umman da zai tura ma. Yasa kake gani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kaji Allah yana gaya musu, sai ya gaya ma mutanensa, ya gaya ma kafiran zamaninsa. Suka ce mahaukaci ne, Allah ce ma dalla sahibukum
ما ضل صاحبكم ولا وما غوى.
wa ma gawa. Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Abokin nan naku, sahibin nan naku wanda kuka taso tare da shi, kuka san gaskiyar shi, kuka san amanar shi, to ba batacce ba ne. Wa ma gawa, sannan ba ɗan son zuciya ba.
Ilimin gane wannan da kyau, me yasa? Saboda kun san shi, saboda yana da tasiri. Mai da'awa ya taso cikin anguwa, cikin mutanen gari, da abin da za ka zo ka faɗa ya san ka, kai ma ka san shi. Domin cikin hanya da miyagu sukan bi don karya mai da'awa shine ya zamo bako. Ika yanci ai bako ne. Amurfa nike fa malam, Amurfa Zariya ne. Wai kuma na zo nan mazan gudu, wai an ce masarkin Zazzau wai ni dan Amur ne, in koma garinmu, in koma garinmu, dan Amur. Alhali na ga mata malam, mahaifiyata ba da mahaifina duk yan nan ne, duk yan mazan gude. An san ni, an san babana, an san mamana, an san kakannina, an san yan uwan babana, an san yan uwan mamana. Daga babana ya tashi ya koma Amur. Shi ne aka nemi a shigo da ƙabilanci, mazan gudanci. Da ni ɗan Amur ne, in koma Amur, in koma Amur. To ka gane ƙa'ida, hanya da ake so a karye mai da'awa da shi ya zamo ba. Ila mun fahimci wannan da kyau. Ya shiga shigo da maganganu, a ta shigo da abubuwa. Kuma wannan wallahi ina gaya maka, ba wai lalai a cikin anguwa ko a cikin masallacin nan, baƙo ya zo ana ganin shi da wani haske, in ba a yi sa'a ba sai ga an fara mishi haka haka. Alhali wala Allah kila ya zo da wata alheri wanda da babu ita. Kisa ga addinin musulunci ya yaƙi da asabiyanci, ya yaƙi da ƙabilanci. Ya ayyuhan ladina amanu.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Allah ya ce ya ayyuhan ladina amanu, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle mu muka halitta ku daga namiji zuwa mace. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, Allah ya ce muka sanya ku jinsi jinsi, yare yare. Allah ya ce li ta'arafu, dan ku san juna. Li ta'arafu, dan ku san. Inna akramakum indallahi atqakum, mafificin ku shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Fifiko ba a unguwa ba ne, ba a riga ba ne, ba abin hawa ba ne, ba a gida ba ne, ba a asali ba ne. Fifiko ga tsoron Allah ne. Inda ya fika tsoron Allah, wallahi ya ɗara ka. Ko bai ɗara ka a wurin mutane ba, a dai wurin Allah ya ɗara ka. Jama'an gane wannan da kyau ko? Shi yasa shi rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika, sannan kuma yana karanta musu ayoyinka, yana karanta musu ayoyinka. Wa yu'allimuhumul kitaba, sannan kuma yana sanar da su littafi, karanta musu tilawa, sannan ya zo kuma ya fassara musu abin da ya karanta musu. Wal hikimata, sannan kuma da shaƙiƙiyar littafi din, ita ce sunna. Ina musu bayani na halas da haram. Wannan kuma ba wanda zai wannan sai shi annabin da Allah ya yi. Ilimin fahimci wannan da kyau. In ka ɗebe wannan, kana zare sunna, to an gama. Ƙur'ani ma ba za a gane shi. Kun fahimci wannan da kyau? Ba za a gane shi. Kisa ba wani abin da za a gane ta bakin masussuka.
Wallahi ba abin da za ka gane. Ka dai cewa za ka yi addini ne da ƙur'ani ba sunna, wallahi ba abin da za ka gane. Ta bakin masussuka ba za a gane imani ba. Ba za ka gane sallah ba, ba za ka iya sallah ba. Ba za ka iya azumi ba, ba za ka iya zakka ba, ba za ka iya hajji ba. To kaga ba za ka yi musulunci ba. Duka waɗannan da kake ji kake ganin su, sunna ya zo da su. In dai ta bakin masussuka ne, wallahi billahi ba za ka yi addinin musulunci ba. Ba za ka yi musulunci ba. In dai musulunci ne, to ta harshen manzan Allah ne, ba ta harshen masussuka ba ne. Shi kuma ya ce a ka ije annabi gefe, ka ije hadisan annabi gefe, ka dauna shi. To kai ka san ko shakka babu baka kama mai ci ba, baka kama mai ci ba. Saboda irin waɗannan da kake ji kake gani, wallahi in dai addini ne da ka gan shi, wallahi Allah ke tallata mun shi. Duk wanda ya zo, duk wanda ya zo zai yi blocking ɗin addini, ka tausaya mashi. Isa malamai kuna ta bakin ƙoƙari, ina ta masussuka raddi, ina mai tabbatar muku za ku ce na gaya muku me jiya ta yi balle yau. Bushara ilahiyya, ba abin da masussuka zai iya yi wallahi. In dai ga wannan addini ne wai ya koma da shi baya, wallahi ko na saka ko girgidi bai iya yi. Saboda bishara ilahiyya, inna lanansuru rusulana.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا
Fil hayatid dunya.
والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Wa yawma yaqumul Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya, lalle mu za mu taimaki manzanni. Duk abin da manzo ya zo da shi, Allah ya ce wallahi taimakon mu nawa. Allazina amanu fil hayatid dunya, da wanda suka yi imani a wannan rayuwar ta duniya. Bushara ilahiyya. Na Sahihul Buharin da kake gani kake suka, to nan taimakon Allah ke wurin, ita Allah zai tsare. Sahihu Muslim da kake suka, wallahi ita Allah zai tsare. Sahihu Turmuzi shi zai tsare. Ilimin gano wannan da kyau. Ibn Majah shi zai tsare. Sannan kutubu sittan da kake ji kake gani, wallahi nan gani nan bari, bushara ilahiya, su Allah ya ce zai tsare. Walaqad sabaqat
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.
Allah ya ce walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin, haƙiƙa kalmar mu ta rinjaye ta nasara ta gabata ga bayin mu manzanni. Hajan annabi Allah ya ce zai taimaka, ita zai ɗaga. Duk wani surutunka a wannan kujerar, wani aikin banza kake. Kai da kan ɗan kazaginka duka aikin banza kuke yi. Haka Allah ya faɗa. Laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun. Allah ce su din ne fa, kaman ana gaya maka duk duniya babu wanda Allah zai taimaka sai annabi. Manzanni Allah zai taimaka. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ya ce kuma rundunan mu wallahi su za su rinjaye.
In kai ta ganin surutu mai surutu, wannan kumfan baki tuni an wuce shi. Yuriduna liyudfi'u
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Allah ya ce yuriduna liyudfi'u nurallahi bi afwahihim, suna nufin ne su disar da hasken Allah da bakunansu. Wa ya'ba Allah, wa ya'ba Allah, shi kuma Allah ya ki wannan abin da suke so. Allah ya ce, "A, ni kuma na ki." Illa an yutimma me nurahu, face sai Allah ya cika haskensa. Walau karihal kafiruna, ko da kafirai ba sa so. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, shine wanda ya aiki manzansa da shari'a wa dinil haqq, da addini na gaskiya, li zihirahu ala dini kulli, dan ya mamaye duk wani addini wanda ba shi. Duk wani addini in dai ba musulunci ba ne, wallahi kai musulmi ka sha kurminka, ka sha kurminka, wallahi sai musulunci ya danne shi, sai musulunci ya danne shi, ya mamaye shi. Ya ishe ka ishara, tun zamanin Annabi Nuhu ake musulunci. Kai baka gane musulunci Allah ne yake ba shi kariya ba har ya kawo zamaninka. Duk wanda ba musulunci ya zo ba da shi ba, duk wanda ba musulunci zai taimaka ba, wallahi aikin banza zai yi. Musulunci Allah ya ce zai taimaka. Walau karihal kafiruna walau karihal mushrikuna, ko da kafirai da mushrikai ba sa so. Shi sa kaji ya faɗa ana rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Sai Allah ya ce wa yuzakkihim, sannan kuma ya rinka ya tsarkake su. Wa yuzakkihim, ya tsarkake su, bi ma'ana ya tsarkake ɗabi'unsu na jahiliya da ya zo ya same su, ya same su da kashe junansu, kashe mata su bar maza, wawushe gadon mata da jefa su cikin gado, shan giya, caca, duk wannan zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba su da shi. Shine ya tsarkake su, ya tsarkake ɗabi'unsu, ko kuma yuzakkihim, numu ɗinsu, ya ba su tarbiyya, zama masu gaskiya. Shine tarbiyya, riƙon amana, cika alƙawari, girmama na gaba. Ilimin fahimci wannan da kyau. Shi ake ce ma tarbiyya. Wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim, kai ne mabuwayi mai hikima. Wannan addu'a ta Annabi Ibrahim, in ka matsa gaba sai Allah ya amsa ta. Amma da ya amsa ta kuma sai ci gyaran Annabi Ibrahim, ya gyara masa. Da akwai abin da ya kamata ya fara gabatar da shi kafin wani cikin jeren giyan wannan addu'a, shine can ka matsa ya ce kama arsalna
كما أرسلنا فيكم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك منكم يتلو عليكم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت السميع العليم.
minkum dai ko? Ka sake komawa, kama arsalna fikum.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتك يتلو عليكم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب ويعلمكم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Wa yuzakkihim. Yu'allimukumul kitab. Wa yu'allimukumul kitaba wal hikma wa yu'allimukum.
ويعلمهم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Sai Allah ya ce kama arsalna fikum rasula, kaman yanda Allah ya tayar ya aiko fikum a cikin ku rasulan manzo, yatlu alaihim ayatika, yana karanta musu, yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyin. Sai ya ce me? Wa yuzakkikum. Ita kuma wannan aya in ka duba, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitaba, sai ya ce wal hikmata wa yuzakkihim. Sai Annabi Ibrahim ya sa tarbiyya ta zamo ita ce a ƙarshe. Shi kuma Allah ya ce a Annabi Ibrahim, ai tarbiyya ce a farko. Eh, tarbiyya ita ke gaba da ilimi. Ita tarbiyya ita ce uwar kuɗin. Ilimin shi kuma me shine riba, wanda kuma da yawa za ku ga ba ma fahimta haka. Duk shi ya jefa mu inda ya jefa mu. Tarbiyya a gida za ka same shi dai lokacin da ba za ka samu ilimi kuma a gida ba. Ilimi shi kuma za ka same shi a makaranta, kuma ka samu tarbiyya a makaranta. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Saboda haka da zaran ka rasa tarbiyya tun daga gida, to duk ilimin da za ka samu ilimin banza ne. Shi kuma tarbiyya shine yi kaza, bar kaza. Kuma ku lura da kyau, duk wanda ya taso a gidansu ana masa faɗa, yana da mafaɗi, to sai kaga ya zama mai tarbiyya. Mutanen da ku lura, ai tarbiyyan gare su, ba karatun sai me? Sai tarbiyya, suka zauna lafiya. Saboda tsohuwa kawai sai ta zauna da kai ta ce a rinka yin kaza, a bar kaza. Malam, za ka fita za a aike ka kawai, wallahi sai an ɗora ka a sikelin tarbiyya. Ya an gabata malam, kai maza ka dawo, banda abokan banza, banda tsayuwa ai wasa, kuma ka riƙe kuɗi da kyau. Haka ne kuma haka ne ba? Da daddare haka, duk irin wannan shi aka taso. Sai muka zauna lafiya. Kana fitowa anguwanku, su ma wanda za a gani masu irin wannan tarbiyyar ne. Ana ganin ka kana abu ba daidai ba, sai a kwaba maka. Kana shiga wani anguwa, irin wannan tarbiyyar za a gani. Ba kai saka abin tsiya ba, kana yi a idan mutane. Kana yunƙurowa, nan da nan mutane za su taso, za su hana. Amma yau duk wannan abu yau mun rasa shi. Kuma za ka gane an rasa shi, an yi nisa da shi. Abin da ya faru a Kanan nan kwana 3 da suka wuce zai nuna maka al'umma sun yi nisa wurin rashin mafaɗa, gida da waje da anguwa, da rana tsaka 12 da wani abu, cikin gari, ba ƙauye ba, ba daji ba, a shigo cikin gida a yi ajalin mutum bakwai.
Mutum bakwai a yi ajalinsu sun tafi lahira. Ina al'umman take? Ina al'umman take? Ina makwabta? Ko mutum ɗaya in rayuwar da ne ba a ajalin shi, wallahi sai an kai ɗauki. Ma mutum bakwai an yi ajalinsu, mutane tsiraru. Cikin wanda suka yi kisan, ita wanda ya kashe, wanda aka kashe tan fa, ƙanuwan mahaifin shi. Bayan a bincike kuma ya nuna sun ya taba ajalin ƙanuwan mahaifiyarsa. Duka wannan me yake nuna maka? Family din ita kuma family ne wanda take da ƙarancin tarbiyya ita ma. A tattaunawa da ake yi da uwan, tattaunawa da ake da uban, ya nuna maka haka. Da kanta ta ce ƙanin nata da yake tare da shi yana ƙwacen waya, yana ƙwacen waya. Duk wannan yana nuna maka ƙarancin tarbiyyar al'umma, da al'umma sun rasa tarbiyya, billahi da zai karatu in sun kai lauhil mahfuz, Allah ba zai musu amfani ba. Tarbiyya ke gaba. Ma kana li basharin
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Allah ya ce ma kana li basharin, baya kamata ga mutum an yi ce hullahu kitaba, Allah ya bashi littafi, wal hukuma da hukunci, wan nubuwata da annabta, sun mai kula linnasi, sannan ya koma ya ce ma mutane kunu ibadan li min dunillahi, ku koma ku bautata mini ku bar Allah. Walakin sai dai ce kunu rabbaniyin, ku zamo masu tarbiyya, bima kuntum tu'allimuna alkitaba, saboda abin da kuke karanta kuke sani a cikin littafi. Sai da aka gabatar da mene? Tarbiyya din, sannan aka gabatar da ilimi. Wallahi da makarantar boko da makarantar islamiyya da anguwan da zaka zauna, wallahi tarbiyya zaka fara kallo fiye da duk wani karatun da ke wajen, duk wani karatun da ke wajen. Mu a nan Zaria muna da anguwan da ake ganin anguwan ilimi ne, anguwan malamai ne, amma ka je ka bi da kyau ka gani. In ana maganan ƙarancin tarbiyya duk duniya, wallahi ba anguwan da ta kai wannan. Kuma anguwan karatu ne, anguwan malamai ne, ya shahara. Amma duk Zariya ba anguwan take ɗauke da mashayanta, duk Zariya ba anguwan take ɗauke da mazinatanta, duk Zariya ba anguwan take ɗauke da ɗan luwaɗinta, duk Zariya ba anguwan take ɗauke da mene, take ɗauke da ainihin mashaya, ƙwace, sara, suka. Wallahi duk Zariya. Me yasa? Saboda sun rasa tarbiyya, sun rasa tarbiyya. Tarbiyya ne kan gaba. Kuma ka bi da kyau ka gani. Isa Allah ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatalu alaikum me ayatina wa yuzakkikum, sannan me yake tsarkake ku, yake ba ku tarbiyya.
Wa yu'allimukumul kitaba, sannan kuma yake sanar da ku littafi, wal hikmata, sannan me da shaƙiƙiyar littafi ita ce sunna. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, sannan yake sanar da ku abin da ba ku kasance kun san shi ba. Tun daga nan ka dinga karanta Qur'ani sai kaga Allah idan ya zo bayani sai ya nuna cewa annabin da ya zo da shi ya zo da tarbiyya ne, ya zo da ilimi. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasula.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم ويعلمهم الكتاب.
ويعلمهم الكتاب. Laqad manna Allahu dawo.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيكم رسولا من أنفسهم.
Idh ba'atha fihim rasulan.
إذ بعث فيكم
Idh ba'atha fihim rasulan min
إذ بعث فيهم رسولا من أنفسكم يتلو عليكم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, haƙiƙa Allah ya yi ma mu'minai ni'ima. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, yayin da ya tayar da manzo. Fihim, cikin su, min anfusihim, daga jinsin su mutane. Yatlu alaihim ayatika, yana karanta musu ayoyinka. Yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin Allah. Wai zakihim, kaga shi ma nan sai aka kawo tarbiyya. Yana tarbiyyantar su, yana tsarkake su. Wa yu'allimuhumul kitaba, sannan yana sanar da su littafi. Wal hikmata, da shaqiqiyar littafi. Sai Allah ya ce wa in kanu min qabli lafi dhalalin mubin. Sun kasance kafin zuwan littafi, kafin zuwan manzon Allah, suna cikin bata bayyananniya. Ilimin gane wannan da kyau, shi yasa a nan kuka ji shi ma Allah ya faɗa. Allah ya ce wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su littafi, wal hikmata, sannan da shaqiqiyar littafi. Wa yuzakkihim, sannan yana tsarkake su. Innaka antal azizul hakim, kai ne mabuwayi Allah, kai ne kuma mai hikima. Sai kuma ya ce
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفح نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة
lamina salihin.
لمن الصالحين.
Allah ya ce wa mai yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa, ai babu wanda zai kyamaci hanya Annabi Ibrahim illa man safiha nafsa, sai wawa wanda ya wawantar da kansa, sai jahili shine zai kyamaci hanyar Annabi Ibrahim. Mecece hanyar Annabi Ibrahim? Ita ce musulunci. Wawa shi zai kyamaci Islam. Ita ce hanyar Annabi Ibrahim. Ma kana Ibrahim yahudiyya wala nasraniya.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah ya ce ma kana Ibrahim yahudiya, Annabi Ibrahim bai zama ba Yahudi ba, wala nasraniyan, bai zama ba nasari, walakin kana hanifan muslim.
كان حنيفا.
Hanyar Annabi Ibrahim hanifiya ce, ta nisanci ƙarya, ta fuskanci gaskiya, ita ce hanifiya. Ta karkace ma duk wata aƙida, shine hanifiya ɗin. Walakin kana hanifan muslima, sannan kuma musulma ce. Wa ma kana minal mushrikin, sannan bai zamo cikin mushrikai. Ita ce hanyar Annabi Ibrahim, musulunci. Suratul Hajj ta ce wajahidu fillahi
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمون من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Kazo. Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi. Allah ya ce ku yi jihadi a tafarkin Allah na da gasken jihadi. Allah ya ce wa jahidu fillahi
Haqqa jihadi huwa jtabakum.
Wasabakum, shi Allah shine ya zaɓe ku. Wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Allah bai sanya muku wahala a cikin addini ba. Sai ce millata abikum Ibrahim, hanyar babanku ne Annabi Ibrahim. Wasammakumul muslimuna min qabl, shine ya sanya muku suna musulmai. Kenan hanifiya musliman, hanyar Annabi Ibrahim, milla ta Annabi Ibrahim ita ce musulunci. Isa Allah ya ce wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Babu wanda zai kyamaci hanyar Annabi Ibrahim sai wawa, sai jahili, wanda ya wawantar da kansa, safihi fi tasarifi nafsi, shi za ga yana kyaman musulunci. Duk wanda kaga yana kyaman Islam, yana ma musulunci shige-shige, shigo da wannan, shigo da wannan, wawa ne. Duk abin da ke musulunci bai ishe ka ba na ciki, haka mutu ba ka gama ba. Kuma ka rabi da kyau kaga, wallahi duk tsarin da ba na musulunci ba sai kaga wawanci a ciki, sai kaga sakarci. Musulunci ya raba maza daban, mata daban. Da kaga an haɗu maza da mata ana ta gwatso, ba Islam ba ne, iskanci ne. Musulunci ya yi hannun riga da wannan abu. Ko da sunan me kaga ana yi. Wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Da musulunci ya ce yi kaza, ka ce a gana ka aka san shi, ka san wawa. Ai za mu karanta dan an jima da cewa aka yi kawai daga nan ku kalli nan. Shi kai ba ruwanka, musulunci ce yi kaza, ka ce to. Suna kallon gabas, aka ce ta ku kalli yamma. Suna turjiya suka fara surutu, Allah ce sai ya ƙulu sufaha'u.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
To gaya musu.
قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Shi ma. Sai Allah ce sai ya ƙulu sufaha'u minan nas, wawaye daga cikin mutane za su ringa cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Me ya same su akan alƙiblan da suka kasance suna kanta? Ya same su kuma suna kanta, sun koma kuma suna kallon ci. Allah ya ce kulce da su lillahi mashriq wal maghrib, gabas zai mana waye na Allah. Ya hadi man yasha'u ila siratal mustaqim, yana shiryatar da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaici. Suna turjiya, Allah ya ce wawaye. Ga munafikai can su ma Allah ya rada musu. Wa idza laqul ladina amanu
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعض وإذا خلوا إلى شياطينهم وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
وإذا خلوا إلى wa idza qila lahum aminu Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su aminu kama amana nas, ku zo ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani.
Qalu, sai suka ce, anu'minu kama amana sufaha, za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi? Ala, sai Allah ya ce ku saurara, harfu tambayi, innahum humus sufaha, su din ne wawaye. Kaman a duniya babu wani wawa soko sai su, ba wawaye sokwanni sai su. Innahum humus sufaha, sai Allah ya ce walakin la ya'lamu, ba su san haka. Da ka jahilci addini, wawan wawan cikin masu addini ke. Ilimin gano wannan da kyau jama'a. Shi yasa Allah ya ce wa may yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya. Allah ya ce hakika mun zaɓe shi a cikin, mun zaɓe shi cikin duniya, mun zaɓe shi. Domin Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Na'am.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce inna Ibrahima kana ummata, lalle Annabi Ibrahim shi kadai Allah ya ce jagora ne. Shi da ka gan shi shi kadai jama'a ne. Kakkarai na kanka a gidanku kai kadai ne a halin sunna, to kai ne jama'an gidan. In aka zo sunanka mai jama'a, kai kadai ne a anguwanku a halin sunna, kai ne jama'an anguwa. Eh, ba wai wannan yawan ne ba, yawan tsintsiya ne, haihuwan karya ne. Ka san yanzu abin da ake haskawa kenan, a haska muku yawa, ko ba haka ba ne ba? Yawan da ba amfani. Wannan ya kalli gabas, wannan yamma, wannan kudu, wannan arewa, kuma wai duka an haɗu, kuma ga mimbarin a tsakiya, kuma kowa na abin da ya ga dama, ba mai sauraron kowa. Ya ce kalle ku, kalle mu, kalle mu. Allah gafata malam, ba addini da wannan ma'aunin. Wai maulidi aka je Katsina, haka ake ta ɗauka, ce Allahu akbar. Nan kaɗai yana nuna mu an tafi an bakku. Hanyar da addini ya dosa, ma'aunin addini, wallahi ba ku san shi. Ai mutum ɗaya da ka gan shi, mutum ɗaya a jihar Katsina shi kaɗai Ahlus sunna, duk ya fi wannan taron a wajen Allah. Amma a ma'aunin Allah duk ya fi wannan rauna, wallahi ya fi su. Kai, zan tambaye ka, ana gobe sallah, kuma sallan na layya, a ce ga rago guda ɗaya, ga bunsuru guda ɗaya, ga kannuka 30, wanne za ka zaɓa? Ga yamma, wanne za ka zaɓa? Wanne ne abin amfani a rana? Na? Ana gobe sallar layya, a ce ga bunsuru ɗaya, ga raguna, ga kannuka 30. Kaji yaro ya ce bunsuru zai ɗauka. Aha, kaji magana. Bunsuru zai ɗauka. To haka ne ma'aunin take ba. An tafi an basu, an yi nisa, addini ya yi gabas, su sun yamma. Ka je wurin wa'azin ƙasanmu ka gani. Mu warware ne ma ka je ka ce ba mu da yawa, amma duk wanda ya je ya zauna a wurin zai amfana. Saboda amfanin ake nema ba yawan ba. Akwai haihuwan yuyoyo gummaɗe kwakwara.
Shine inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Allah ya ce bai zama cikin mushrikai ba. Shakiran li an'umi, sannan mai godiya ne ga neman Ubangiji. Ishabahu, Allah ya zaɓe shi. Shi kadai din Allah ya ce ishabahu, baka kalla ba. Inna Ibrahima, kaga Ibrahim shi kadai yake magana. Kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa ma kana minal mushriki. Shakiran li an'umi, duk shi kadai da wannan ijtabahu Allah ya zaɓe shi. Wa hadahu ila siratal mustaqim, sannan Allah ya shiryatar da shi zuwa ga hanya madaidaici. Shi saka ji a nan ma Allah ya ce wa laqad istafainahu fid dunya, hakika mun zaɓe shi a duniya. Wa innahu bil akhirati lamina salihin, Allah ya ce a lahira yana cikin salihan bayi. Yana cikin salihan bayi. Me dalili? Ci gaba.
إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين.
Allah ya ce iz qala lahu rabbuhu aslim, yayin da ubangijinsa ya ce musulunta, yi musulunci. Bai ce sai an jima. Qala, sai ce aslamtu li rabbil alamin, ni na miƙa wuya zuwa ga Allah ubangijinta. Shikenan ma'anan Islam kenan. Ma'ana jawowa al-inqiyadu, jawowa da an ce kai ka ce to. To da wannan ma'aunin za ka gane kai ne bin sunna, kai sujudi shukur. Duk wata aƙida da ka santa da wanda baka santa ba za ka santa an jima, wallahi auna ta da wannan ma'aunin. Da wannan za a gane ba musulma ba ce ta haƙiƙa. Kowace aƙida ce. An ce annabi ya ce, ka ce Shehu ya ce, ina musulunci? An ce ga ƙur'anin Allah, ka ce ga salatul fati, ina musulunci? Ka auna da kyau ka gani. Ka auna ka gani, wallahi ba su haɗa hanya ba, hanyar jirgi daban. Rago ne, kare ne da fatan rago. Kuma an jima a raina maka hankali. To me ke ciki in ba la ilaha illallah ba da istighfari da salatin annabi? Amma kuma fa ɗazu ba maka ka haɗa kai kuma da wanda ya ce gaba ɗaya maganganun annabin, ya ce maganganun banza ne, kuma kana kara mana salatin annabi. Shi kuma wanda ya ce musulunci yake yi, ya ce ƙur'anin da kuke da shi 1/3 ne, biyun mahadi ya ɓoye. Ƙur'ani ya fifitar da sai na Ababakar, shi kuma ya ce mutumin banza ke. Turjiya. Wallahi ka bi da kyau gare. Idh qala lahu rabbuhu aslim. Ko a gidan sunna baka ɗauki wannan ma'aunin ba, wallahi ba sunna kake ba, ƙarya kake. A ce ga sunna kai mata turjiya. Gemu ka share, wando ka take, kana ta tawili. Dan an jima kuma ana maganan musulunci ka ce ai ku ne kun ma sha gora gaban Malam Abubakar Gumi, za ka sha na lahira. Gora na lahira ba na jira. Ai shi da kake gani, inna ma kana qaulul mu'minina
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina, Allah ya ce maganan masu imani fa kadai, idza du'u ila Allah wa rasulihi, idan aka kiraye su zuwa ga Allah da manzon Allah, an yaqulu ne sami'ina wa ata'na, ce mun ji mun. Shi mummuni ba tarjiya tare da shi, wallahi in kaga yana tarjiya ba Allah ya ce ba, ba annabi. Sai Allah ya ce ulaika humul mu'minuna, wa inna su ne masu imani. Wani wurin ya ce fala wa
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah ya ce fala wa rabbika, na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, Allah ya ce ba su yi imani ba. Yanda Allah ke kwashe ma mutane, ke kwashe musu imani, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun kawo maka hukunci cikin sabanin da ya fara tsakaninsu. Tana rikicewa a ce mai annabi ya ce, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim kharja, sannan kuma a ce annabi ya ce, kuma ba su ji wani ƙaiƙayi a cikin zuciyarsu ba, ba wata ƙaiƙayi, annabi ya ce wallahi zan yi. Wa yusallimu taslima, sannan suka miƙa wuya miƙawa. A nan musulunci yake, a nan imanin yake. In ba a samu haka ba, aikin banza ne. Kai za ka gane ma'anar iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Ma'anarsa, hotonsa, ka koma cikin Safati, Annabi Ibrahim ne shekara 100 da wani abu bai samu haihuwa, ya daga hannu yana addu'a, rabbi habli min as-salihin, ya Allah ka bani da daga salihin, ka bani da salihi. Fa basharnahu bi gulamin halim, sai Allah ya ce ga da haƙurarre mun baka. Sai da yaro ya ɗaga ba, shekara 100 da wani abu bai samu haihuwa. Sai da yaro ya ɗaga ya shiga rai, ya fara tatata, sannan sai Allah ya ce mishi je ka yanka shi. Shine falamma balaga ma'ahu sa'aya.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام، قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, yayin da yaron ya kai ya isa misali, lokacin da yaro ke shiga rai, ɗa samaratu fu'adi qalbi, ɗan iccen zuciya shine ɗa. Yasa wallahi malam, kaga mutumin nan da aka kashe mishi mutane shida, ina rantse maka da Allah an gama raunana shi. In ba imani ba, ita ce kadai ta ceci wannan mutum. Amma ina rantse maka da Allah, da Kirista ne da yanzu ya mutu. Kuma za a ga Allah ya sa mai dangana, duk tattaunawa da ake da shi ya ije ta kaddara. Za ka gane suran tabu. Kana da 'ya'ya biyu da mata ɗaya, ka je gida duka tara duk wani ya kashe kace da su, ya kashe su. Balle ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, shida, maza uku mata uku. Samaratu.
Ɗan icce, ɗan iccen zuciya kenan ɗa. Amma ya fita lafiya lau, a dawo lafiya, Allah ya tsare, ya dawo ya tarar da duka gawansu, duka an yi raga-raga da su. Yasa gwamnati in kina da tasahulanci a rayukan mutane, wallahi a wannan gwamnatin Kano kika bari, wallahi Allah baya ƙyale ki. Komi naki sai Allah ya rusa. Dole a zo a zartar musu da hukuncin kisa kuma a bainin mutane. Duk wanda ta ce ta ji ana kawo gudunmuwa Umar haddani, ita ma ku haɗa da ita, ita ma ku haɗa da ita. Duk wanda ya ce ya ji ihun, hukuncin Sayyidina Umar kenan. Ina gaya mana, kuna gani mutum ya ɗauki makami ya je zai kashe mutum, ku zura ido. In dukanmu nan muka bashi muka je je kashe, in ya kashe duk sai an kashe. Aka sai na Umar ya faɗa. Inda mutanen garin San'an za su yi tarayya akan kashe mutum ɗaya, ce wallahi sai na kashe su. In kuma a'a ba mu muka sa ba, muna gani ya je ya kashe, ba mu ce komai ba, hukuncin mu duk sai an tsiyaye da idanu. Haƙƙin rai ba wasa ba. Kashe mutum ɗaya kamar kashe al'umma ne. Kuma abin da za a yi a wannan sai kisasi, shi ma a kashe shi. Imani ne kaɗai. Shi yasa Allah ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, yayin da yaron ya shiga rai, qala, sai baban ya ce, ya bunayya, ya kai dan dana, inni ara fil manami anni azbahu, ni na gani a bacci ina yanka ka, fanzur ma za ta ra, duba mai ka gani. Mafarkin annabawa mai gaskiya ne. Qala ya bati if al ma tu'mar. Shi ma ɗan sai ya nuna maka ma'aunin Islam. Bai ce baba kuma yanzu yanzu baba, ko kuma baba a bari sai ƙarshen wata baba. Baba wallahi akwai aikace aikace ana bi na bashi baba. If al ma tu'mar, aikata abin da aka umarce ka. Bai matsa yana tambaye shi waye umarce ka. Satajidni insha Allah min as-sabirin, zaka same ni in Allah ya cikin masa. Sai Allah ya ce falamma asalama.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Kaga sai Allah ya ce falamma asalama, yayin da suka miƙa wuya. Kaga Islam din in aka ce kayi kayi kawai, aka ce ka bari ka bari, to nan musulunci yake. Amma an ce kayi ka ƙi, ka ce ko annabi ya dawo ya ce mu bari ba za mu bari ba, to wani musuluncin kake? Wallahi ba ta annabi Muhammadu ba. Kuma haka ya faɗa ba? Ce ko annabi ya dawo ya ce mu bari ba za mu bari ba, to ina musuluncin annabi? Jama'a ku gane mana ma'aunin gata a sarari. Sai na ce falamma asalama, yayin da suka miƙa wuya duka su biyan, dawa dawa da Annabi Ibrahim da shi aka ce yanka, da Ismail da shi za a yanka. Yayin da suka jawo suka miƙa wuya, wa tallahu lil jabin, ya kayar da shi a goshinsa. Allah ya ce wa nadaina, sai muka kira Annabi Ibrahim, an ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, kad saddaqata ru'ya, hakika ka gazgata mafarki, inna kadhalika najzil muhsinin, ka zama mai kyautata, kamar haka muke saka kan masu kyautata. Suka musulunci ma'auninsa yi na yi, bari na bari. Kuma jagoran Islam din shine annabi. Wa ma atakum
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Wa ma nahakum anhu Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakhuzuhu, abinda manzo ya zo da shi ku riƙe kam. Wa ma nahakum anhu fantahu, abinda ya hana ku fa. Anan za a gane kai musulmi ne na hakika. Amma annabi ya hana ka yi, bai ce kai ba, ka je kana yi. An ce ka bari, ka ce aha, ka ji makiya annabi. To za a gane makiyin annabi? Ana gaba ta malam da mu da kai, mu mun ce abi annabi, kai kuma ka ce a kar abi annabi, kuma ka ce wa makiya annabi. To kaga yana nuna maka kai din baka san annabin ba, baka san ma kanka ba. Jama'an gane wannan da kyau ko? Iz qala lahu rabbuhu aslim, yayin da Ubangiji sai ya ce musulunta, mi kauya. Qala aslamtu li rabbil alamin, sai ya ce na miƙa wuya ga Allah ubangijin talikai. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.